Shayi kake yi haka nan, nan kana tuya shayi kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi, tunda da hannu ake shayi ai ko? To shike sai ka ci gaba da ambaton Allah da baki, sai Allah ya sa sana'a albarka. Shi yasa kaka ganin sana'o'in ga su masu albarka, amma Allah ya ɗebe musu albarka. Saboda mi? Saboda fasadin da yayi yawa cikin su. Yanzu kalli masu agwagwa da buje, da nesa in ka ji dududu dududu dududu, agwagwa da buje ce, sai ka zama mahaukaci ne. Ya ɗauko mahaukata ƴan uwa ne, don su ko mata sun yi son a sa musu budunniyan nan. To ko suna so ai ya halatta kaiwa wani da'a ga saba ma Allah. Wayannan kiɗe-kiɗe shi yasa ka ganin kwana uku agwagwa da bujin ta abin ta samu matsala, ko an amshe an ba wani. Eh? Ko to ko ta faɗi eh? Ka gani ba agwagwa da buje ɗaya ba, haka masu motocin kasuwa. Ka yi lodi dan nan zuwa Kano, hijibi nawa za ka iya karantawa kafin ka kai Kano? Tasbihi da tahmidi da hailala, la ilaha illallah wa da la sharika lahu, guda nawa za ka yi? In ka yi abin kan gaji sai ka sa rikoda, shikenan ga kasan nan. In na ƙira'a kake so, in na wa'azi. Bayyuwa a ce duk mallaman da an Najeriya baka yadda da wa'azin ko guda ba, to samu wanda kake so. In ɗan izala hake ga mallaman izala nan Birjit, in ɗan ɗariƙa hake ga shehun nan ɗariƙa nan, in ɗan baruwanmu hake ga ƴan baruwanmu nan. Dan ko duk aƙidar da haka akwai irin ta, akwai malamin da to samu malamin da kai dare sai ka sa. In ya tattaɓa wa'azi, ya tattaɓa wa'azi kuma ka kashe, sai a ci gaba da zikiri kuma da ambaton Allah, sai a kai Kano lafiya. Kuma Allah ya sa ma kasuwancinka albarka, kuma Allah ya tsare ka daga haɗari. Amma da nan tun cikin tasha, tun baka yi lodi ba, tun ana lodi ka buɗe riko dididin dididin dididin, ka fusatar da Allah. Ya za a yi taya ba ta fashe ba? In kuna cikin taya, taya ta fashe, laifin wa? Ko mota ta samu matsala bisa hanya, abin da ya kamata ka tafi ka kai su ka koma yawan lodi ka dawo ɗaya rana, sai ya zan ka fita tun da sahe ka kai la'asar baka kai ba, dole sai ka kwana garin nan, sai gobe ka koma lodi. Sababbi ya kiɗe kiɗin nan ne da ka sa ka saba ma Allah. Amma mutane duk ba su kawo wannan ga zukatansu. Don haka a ji tsoron.